Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Ke zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji, ko nai rawa na yi rangaji, ki kaddara sauti na ji. Muryar ki ce ta fito ta yi gunji, ta harzuka ni kamar na budaji, to kin ji yadda ta yo da ni.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo,
Ba ni matsa miki kar ai min gwalo.
Zahiri alamun kakar baki ba, lokacin bayanai yau zan tattaba, sai ka bani amsa ina kai gaba, ban ga maza a gaban ka ba, sai ka cire da kafar gaba, ke gwadi ne ba su san ka ba.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Duniya rawar 'yan mata na sani, idan ta so ta kan damƙa ma zamani, kuma kankani yakan hau kan babban gini. Gata a kaina na gani, ba sihiri ko magani, Rabbi ya yi mini lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Ban gina zo mu kusanta ba, domin kwana cire fargaba, ba zan kafe na ka ba, fito na saka sahun gaba, na san ba za ka guje ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Imran, baka ji ciwo ba? Sannu.
Kar ki damu. Bari kawai, ba komai, ai ba laifin ki ba ne.
Laifina ne. Na fito ban ɗauko maka sandan ka ba, sai yanzu za ka fito ba.
Ba laifin ki ba ne ai. Ni ne na kasa haƙura daga cikin ɗakin kuma na fito. Na ɗauka kina nan falo ai.
Yanzu na shiga kicin ina haɗa mana karin kumallo ne, shi yasa ka ji shi.
To kar ki damu, da sauƙi ai, ban ji ciwo ba.
Ka yi haƙuri na ina.
Ba komai, kar ki damu.
Wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko tawaye, da kuma kira ga cewa duk wanda ya yi boko ko kuma yake aiki a gwamnati ya zama
Asma'u.
Allah sarki Imran, na bar kai kaɗai ko?
Babu komai ai. Allah sarki Asma'u. Yaushe rabon da idanuna suka fuskar ki? Musamman idan kika yi kwalliya, kika zama kyakkyawa a bar sha'awa.
Imran, idan babu idanu akwai zuciya. Idanu suna tafiya amma zuciya tana nan, babu inda take zuwa. Ka riga kallona da zuciyarka. Ni ce dai matarka, ina nan kamar yadda ka sani.
Haka ne. Kin san a rayuwa Asma'u, wato wasu makafin suna kuka ne ba don komai ba, Saboda sun sani cewa ba za su ƙara ganin komai a cikin wannan duniyar ba. Ni kuma ina kuka ne ba don komai ba, saboda na sani cewa ba zan ƙara ganin fuskar Asma'u ba, saboda ni ke ce duniyata.
Kai haƙuri Imran, baka rasa ni ba, baka rasa duniya ba. Babu abin da ka rasa matuƙar ina tare da kai.
Haka ne Asma'u, ba ƙaramar tausaya miki nake ba. Kina matuƙar shan wahala. Wani lokaci har zancen zuci nake yi. Wai shin Asma'u haka za ta dawwama tana wahala da ni? Tana ɗawainiya da ni a rayuwarta?
Haba Imran, wannan wace irin magana ce? Ban taɓa ɗaukan wata ɗawainiya da nake maka a matsayin wahala ba. Kai ne fa mijina, kai ne wanda nake burin in ƙarasa rayuwata tare da kai. Farin ciki na. Barkan ka da zuwa.
Yawwa, sannan ki dai.
Na da cika fasa zuwa ne, Abba tun da sai tambayan ka yake.
Haba Asma'u, ya zan fasa zuwa? Wallahi wani abu ne ya ɗan riƙe ni a can, shi yasa kika ga ma na yi latti ban zo da wuri ba. Amma Allah ya sa hakan bai sa Abba ya yi fushi ba.
Ai dama baya zuwa ko ina yau. Yana falo yana ta jiran.
To bismillah.
Wa alaikum salam. Imran, lafiya lau.
Na yi.
Na gajiya. To bismillah, zauna da Allah. Zauna. Ya mutum?
Suna nan kalau Alhaji.
Masha Allah. Kayi mamakin kira ka da na ko?
Kwarai da gaske.
Na kira Asma'u ne na tambaye ta ta fito min da mijin aure wanda zan aure da ita. To sai ta ce min kai take so, kuma kai ma kana son ta. To shine na ce ta kira min kai in tambaye ka in ji gaske ne abin da ta faɗa.
Gaskiya ne Alhaji. Ina matuƙar son ta kuma ita ma tana so.
Alhamdulillah. Ina son wanda zai aure ta ya zama jarumi kuma ya zama mai ƙwazo. Abin da nake nufi, ina nufin mutumin da zai fita ya nemi nashi na kansa, wanda zai iya riƙe min ita. Me sana'arka?
To Alhaji, a hakikanin gaskiya dai ni abin da na karanta shine zane. Kuma har yanzu dai Allah bai sa na samu aiki ba. Amma dai ina yin 'yan ƙananan zane wa waɗanda suke gine-gine ƙanana. Ta wannan hanyar yanzu nake samun ɗan kuɗaɗen da nake yi wa kaina hidima ta yau da kullum.
Alhamdulillah. Wannan babbar sana'a ce. Kuma na ji daɗi, Allah ya taimaka.
Amin amin Alhaji.
Ka turo min manyan ka mai magana da su.
To Alhaji, insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Ya kuka yi da Abba, ya amince kuwa?
Asma'u, sai dai mu yi haƙuri. Abbanki bai amince ba.
Bai amince ba kuma? Saboda mai, Imran?
Abbanki ya ce bai amince da mu ci gaba da zama haka ba.
In yi maran maza in turo iyayena don a yi magana a saka ranar aurenmu.
Ka tsorata ni wallahi. Ka ga yadda gabana yake ta faɗuwa kuwa?
Eh, haƙuri. Kin san ni na fi ki zumuɗi. Abin da ya faɗa ba ƙaramin daɗi ya min ba. Dama ni a rayuwata ba ni da wani buri a rayuwata da ya wuce in ga na mallake ki a matsayin matata. Wannan shine kaɗai.
Ni ma haka.
Shi kenan, ni zan tafi. Za mu yi waya a zuwa anjima.
A shafi na 7 an ba da labarin Sadiq Sani Sadiq ya zama baba, ya samu karuwan ɗa namiji.
Sadiq.
Sani Sadiq.
Ok, shine wanda ake cewa Gambo ubanta ne ko?
Shi fa.
Sai kuma me a shafi na gaba?
A shafi na 20 an ba da labarin tsakanin 'yan fim da 'yan Paris, inda ake bin su da jami'an tsaro ana kama su ɗaya bayan ɗaya.
Kaji ai, wallahi ƙasan nan babu doka. Idan da ƙasan nan da doka ba za a riƙa zaluntar mutanen nan ba. Wai mutane su je su gama yin abubuwan su su kawo kasuwa za su siyar. Can wani ɗan iska ci ma zaune ya je ya ɗauka shi ma yana saidawa.
Wallahi.
Ai gara da suka yi musu haka, gara su kwashe su gabaki ɗaya su kai su kurkuku. A ji wannan zancen da Allah, wannan karan ba maganan jarumata ba ne?
Wace?
Rahama Hassan mana.
Au! Na ji labarin an ce za ta yi aure, amma a mujallar da ta fita wancan watan ta karya ta zancen, ta ce jita-jita ne na mutane. Har yanzu tana kasuwa. Ko za ka ce a yi da kai ne, Imran?
Wa? Ta, jan aiki kenan. Wa ya gaya miki 'yan fim suna auren makaho? Ai su gabaki ɗayan sun gaya miki sai kana da ɗan kashi sannan. Ya tura ni nan wurin ai akwai da dai lafiya lafiya.
Salamu alaikum. Zo, ina son ganin ki.
Sanda zuwa, hajiya. Asma'u, kuka me kike yi?
Ba kuka nake yi ba.
Me yasa kike ƙoƙarin ɓoye mu abubuwan da suke faruwa? Bayan kuma na san komai.
Me ka sani, Imran?
Na sani cewa mahaifiyarki tana zaraya a cikin gidan nan ne. Ba don komai ba, don kawai ta ga kin rabu da ni. Asma'u, ko bana gani, hakan ba zai sa in kasa fahimtar abin da yake faruwa ba.
Me ke faruwa kenan?
Asma'u kenan. Kina ta ƙoƙarin tattalin zamantakewar. Bayan wannan yunƙurin da kike na ƙoƙari, ba zai taɓa kange yawan matsalolin da suke biye da mu ba.
Ba ka cutar da ni da komai. Ina zaune tare da kai cikin aminci da farin ciki. Baka rage ni komai ba, Imran.
Iyayenki sun fara gajiya da zamanki tare da ni. Saboda abu ne da ya bayyana a zahiri cewa ina cutar da ke. Kuma gaskiyarsu ne, ina cutar da ke ɗin.
Baka cutar da ni da komai ba. Ina zaune da kai cikin farin ciki da aminci. Baka rage ni da komai ba, Imran.
Na rage ki da abubuwa da dama, Asma'u. Tun daga lokacin da wannan lura ta same ni, hanyoyin samu na gabaki ɗaya suka tsaya cak.
A yanzu haka ba zan taɓa iya baki kyakkyawar kulawa ba.
Babu wata kulawa da nake buƙata daga gare ka fiye da soyayya da ƙauna da kake nuna min. Ko waɗannan ma sun ishe ni.
Haka ne. Soyayya ta za ta iya gamsar da ke, amma ba za ta iya gamsar da iyayenki ba. Saboda na sani cewa wannan ranar za ta zo. Za su riƙa kallo na a matsayin matsalarki, kuma har su yi yunƙurin ganin sun raba ni da ke.
Ba na so ka ɗauki wannan a matsayin abin da zai tabbata, Imran. Ina so ka sani komai tsanani komai wuya, ina tare da kai, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Kuma ina so ka sa haka a ranka.
Ni ma ba na so na rabu da ke matata. Amma idan hakan ta kasance, babu yadda muka iya sai dai mu yi haƙuri. Asma'u, Ni zan tafi wajen wancan aikin.
Ka fito? Kan saya ka karɓi shayin, gashi na gama haɗawa.
Wallahi babu lokaci Asma'u, ki banni kawai sai na dawo.
Na riga da na haɗa, ko kaɗan kaɗan kurɓa mana kama.
To ba nan kurɓa ko babu yawa an bari ke ka. Sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a. Salamu alaikum. Wa ke magana? Imran? Accident kuma aina? Yanzu yanzu ya fita. Wani asibiti aka kai shi? Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Mijina ne accident aka ce nan asibiti aka kawo shi. Na tambayi staff ɗinka su suka turo ni.
Yaya sunansa?
Imran.
Imran. Gaskiya ne. Ke menene matsayin ki a gurinsa?
Ni matarsa ce.
Matarsa ce. To ki kwantar da hankalinki. A yanzu aka fito da shi daga emergency. Kuma matsalar da ya samu ba wata maiwa ba ce, ya samu buguwa ne aka. Raunin da yake kansa ma mun an masa dinki. Ba matsala.
Zan iya ganin sa?
Ba abin da zai hana. Dan yana ɗakin jinya, mu je in kai ki. Salamu alaikum. Saura. Zan ba shi lafiya. Bari kuma.
Sannu Imran.
Asma'u.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi. Ba na ganin komai, Asma'u.
Dare yayi haka ne?
Ba ka gani?
Wallahi ba na ganin komai sai duhu.
Gani a tsaye a gabanka, ba ka gani na?
Salamu alaikum.
Likita ce min yayi baya gani, me ya sami idanunsa?
Ka tabbata baka gani?
Doctor, ba na ganin komai sai duhu.
Subhanallah.
Me ya faru ne?
Kinga, ki same ni a office. Mu a iya binciken da muka yi, ba mu ga wani lahani da ya shafi idanunsa ba. Rauni ya samu a kansa kuma mun masa ɗinki. To amma hakan ba zai rasa nasaba da haɗarin da ya samu a ka da ya bugu ya samu matsala a ƙwaƙwalwarsa ba.
Kamar ya taɓuwar ƙwaƙwalwa? Me ya same shi kenan?
Ina nufin duk lokacin da mutum ya samu wani haɗari har ya bugu a ka, to yakan shafi ƙwaƙwalwarsa, kuma ƙwaƙwalwa takan shafi wani abu daga jikin ainihin jikinsa. So zai iya samun nakasa ta makancewa ko rashin sanin waɗanda ya sani a baya da makamantansu.
Don Allah likita, ku taimaka mana kar ya rasa idanunsa.
A ki kwantar da hankalinki. Ita matsalarsa ta makanta yanzu ba fannin mu ba ne. Amma akwai asibitin da za mu haɗa ki da su, akwai ƙwararru akan haka. Insha Allah in suka duba shi zai samu sauƙi. Malama, ba kuka zaki ba. Kina jina? Addu'a ya kamata ki. Idan masifa ta samu musulmi, addu'a yake. Kin ji? Ki ci gaba da masa addu'a, insha Allah zai samu lafiya.
A matsayinku na mutanen da kuka fi kowa kusanci da Imran, nake son in tabbatar muku da halin da yake ciki, don ba dalili ba ne da za a ɓoye muku, saboda ba wani kyakkyawan albishir ba ne. Sakamakon haɗarin motar da Imran ya yi, ya sa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda idan muka sami irin wannan, wani lokaci idan muka yi wa mutum aiki yakan samu waraka. Idan kuma aka yi rashin sa'a, wani lokacin ko an yi wa mutum aiki baya samun sauƙi, ya rasa idonsa kenan har abada.
Likita, don girman Allah kar ka ce mijina yana cikin waɗanda suka rasa idanunsu na har abada ba zai taɓa warkewa ba. Don Allah kar ka ɗora masa.
Ki haƙuri Hajiya, ba ni na ɗora masa ba. Sakamakon binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewar Imran ba zai warke ba. Kuma ko da kun ci gaba da bibiya, ina tabbatar muku da cewar za ku yi ta asarar kuɗinku ne, kuna wahala. Ba wani likita da ya isa yi wa Imran magani ya warke. Shi ne gaskiyar magana. Na zo ne don in gaya muku gaskiya.
Subhanallah. Wato likita, daga yin hatsarin mota a ce Imran ya rasa idanun shi. Wato ainihin ya daina gani kenan? Anya babu sihiri a cikin wannan al'amarin?
Ba sihiri aka yi masa ba Alhaji, hakan daman ya saba faruwa.
Sai haƙuri Alhaji, haka Allah ya kaddara.
Watan Alhaji, a cikin kowanne sashi na idon mutum akwai wani abu da Bature yake kira da retinal detachment. Wannan wata jijiya ce siririya wadda take bayan ido, wacce ita ce take aikawa ƙwaƙwalwa saƙo duk abin da ɗan adam ya gani. Watan idan wannan jijiyar ta samu lahani, mutum baya iya ƙara ganin komai da idanunsa. Da zarar mutum ya samu haɗari, wannan jijiyar ta taɓu, to shi kenan tun daga wannan lokacin sai ga mutum ya samu matsala a idanunsa, Ya daina gani gaba ɗaya. Sau da yawa mutane sukan haɗu da wannan haɗarin, ko wajen buguwa, ko wajen faɗuwa, wani abu dai da zai taɓa kan mutum mai tsanani. Mutum idan ya samu wannan yakan faru da wannan matsalar.
Likita, kana nufin ka gaya min shi Imran ya zama makaho kenan, ba zai ƙara gani ba?
Haka ne Alhaji, gaskiya na gaya maka. Idan kuma kana ganin ba haka ba ne, kwa iya tuntuɓar wani likita, saboda akwai asibitittuka da yawa a cikin garin nan, watakila a dace. To, Allah ya sauke. Alhaji, sai.
Sama'u, ki haƙuri ki daina kuka. Abin da ya same ni muƙaddari ne daga Allah. Kuma yana da kyau a wurin kowane musulmi ya miƙa wuya.
Ki samu abin da kika samu cikin ki?
Eh, a'a, daman ina jiran Imran ne sai ya dawo.
Yanzu na sai Imran ya dawo, sannan zai kawo miki abin da za ki karya. Ba zan yadda ba, ni ba zan bari yunwa ta kashe ki ba. Dama ni abin da ya kawo ni saboda mun riga mun yi magana da mahaifinki. Imran ya zo ya hida abin da duk ya kashe a aurenki. A maida mishi abu ne ya sauƙaƙe maki.
Haba, haba Umma, wannan wace irin magana ce? Da wani Imran zai ji? Da larurar da ta same shi koko da wannan mummunan magana mai tada hankali? Don Allah.
Asama'u, kada ki manta mu ne iyayenki, mu muka haihe ki. Mu ke da ikon mu gindaya miki kowane sharaɗi. Rabuwarki da Imrana ita ce mafi alkhairi a gare ki.
Ba alheri a cikin wannan batu da kika zo min da shi. Wannan shine mummunan haɗari da nake gudu rayuwa ta kar ta ci karo da shi. Gaskiya Umma, ki janye wannan magana tun kafin Imran ya ji.
Dole, dole ne Imran ya san halin da ake ciki. Saboda ya zama wajibi dole ya sake ki. Ba zai yiwu ba mu sa miki ido ki ci gaba da zama da nakasashe, mu sa ki makaho, bai yiwu ba.
Umma, wannan lalurar shi ma Imran fa ba a san ran shi wannan lalurar ta same shi ba. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin jarabtan Ubangiji. Kowa hakan za ta iya faruwa da shi. Saboda haka yanzu Imran taimakon mu yake nema, ba mu guje shi ba, Umma.
Ke ba zowa ne nan ba don kiman wa'azi ko mi jayayya ni da ke. Zowa ne in gaya maki hukuncin da muka yanke ni da mahaifinki. Idan ya dawo ki gaya mashi. Kin ji abin da na gaya maki? To.
Umma, dan Allah, Umma, ki ma Abba magana. Umma, a janye wannan al'amari.
Ya kuka yi da ita?
Yadda hanyar da muke so su rabu ba za ta yi da su rabu ta wannan hanyar ba. Sai dai kawai a sake hanya.
Banni da ita. Tunda haka ta saba. Dama mun bullata wannan hanyar ne. Ko za ta fahimci abin da muke nufi. Amma tunda ta ki. Da kaina zan je in samu mijinta. Lallai sai ya sake ta.
Hello, assalamu alaikum. Da wa nake magana? A'a. A'a, ɗan Ali. A lafiya lau wallahi, da sauƙi, alhamdulillah. Eh, ina gida. To sai ka zo. Na gode, na gode sosai fa.
Imran, na barka kai kaɗai ko?
Wallahi kuwa.
Kai haƙuri, yanzu ne kusan gama wannan.
Wai aiki mai kike tun da zan?
Ina gyare-gyaren ɗakin yanzu, kuma wanke-wanke zan yi.
Ai aiki lafiya.
Assalamu
Abba, sannu da zuwa.
Sannu da zuwa, Abba.
Na kwana.
Lafiya. Muna lafiya.
Na kwana, Abba.
Ke shiga ciki, za mu magana da mijinki. Ibrana.
Na'am, Abba.
Ina son ka buɗe kunnenka da kyau. Ka saurare ni. Kamar yadda ka zo gida cikin girma da arziki, ka neman auren ‘yata na baka, haka nake son mu sake bi cikin girma da arziki ba tare da mun kai ruwa rana ni da kai ba. Ka dawo min da ‘yata gida.
Abba, ban fahimci me kake nufi ba.
To, bara in buɗe maka ƙarara yadda za ka fahimce ni. Abin da nake so in sanar da kai a nan shine Asma'u ‘yata Ba za ta ci gaba da zama da kai ba. Ina son ka sawaƙe mata, saboda a yanzu kana cikin lalura wadda ba za ka iya riƙe ta ba. Ba za ka iya riƙe kanka ba, balantana kuma ka riƙe wani. Shi yasa nake so ka sawaƙe mata.
Abba, wannan magana da ka zo min da ita yanzu ta yi matuƙar gigita ne. A iya sani na ni, tun da nake da Asma'u ba ta taɓa min ƙorafi akan wani abu ba tun san da wannan larura ta same ni. Me ya faru haka?
Asma'u ba za ta yi maka ƙorafi ba domin ka riga ka mallake ta. Amma mu iyayenta dole mu yi ƙorafi don baka mallake mu ba. Ina son shaida ma tun cikin girma da arziki ka sake ta kafin in bullo ma ta hanyar da ba girma ba arziki za ka sake mun yata.
Abba, ni maraya ne. Don girman Allah ka taimake ni kada ka raba ni da Asma'u. Abba, ba ni da kowa, ba ni da 'yan uwa a nan kusa. Babu wanda zai iya kula da ni. Don Allah ka taimake ni, Abba.
Ibrahim, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Idan ka sauwaƙe mata, ni zan baka kuɗi. Ka faɗi ko nawa kake so sai in baka ka auro wata wacce za ta ci gaba da kula da kai. Amma ƴarmu ba za ta ci gaba da zama da maskini ba. Ka ji na gaya maka. Amma fa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In ka ki da tsiya-tsiya za ka sake ta kuma ka rasa kokobo. Na tafi.
Abba. Abba. Abba.
Ni ba abbanka ba ne, ka nemi wani.
Har ya tafi ne?
Ya tafi.
Me ya ce maka?
Ke haƙuri Asma'u. Ba magana ba ce mai daɗin sauraro.
Na sani Imran, na san ba magana mai daɗi ne ta kawo Abba wannan karon ba. Don Allah ya kuka yi da shi?
Asma'u, ki shirya. Mu tafi gidanku yanzu.
Gidanmu kuma? Me za mu yi a gidanmu, Imran?
Ba maganar nan ba ce, magana ce ta can. Mun je za ki je.
Na tabbata akwai abin da yake faruwa shine dalilin zuwan Abba. Don Allah me ke faruwa?
Ba shi da wani amfani sanar da ke abin da yake faruwa yanzu. Ki dai kawai ki saka a zuciyanki cewa idan muka je can dukkanin abin da zai kasance Allah ya sa shi ne alkhairi. Ina jiran ki. Ki shirya, ina jiran ki.
Zuciyata tana raya min akwai mummunan abin da yake shirin faruwa da mu. Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne.
Sannan ki da 'yan mata. Sannu ko?
Kai ma sannu.
Lala zan iya zama a nan?
Ba matsala.
Ni kam kamar na san ki.
Ba mamaki, a ina kenan?
A jami'ar da na karatu.
Ba ni bace, don har yanzu ko primary school ban gama ba.
Na lura da ke akwai zaulaya.
Gaskiya na faɗa maka, ba zolayan ka nake yi.
To shikenan. Tunda na kasa tuno inda kike, za ki iya faɗa mun ko ke wace ce? Wataƙila zan iya tuno inda na san ki.
Ni ƴar nan kasance.
Na san ke 'yar ƙasar nan ce. Ina nufin adireshin.
Address ɗina kuma? Me za ka yi da shi?
Kin san yanzu lokacin damuna ce. Ba mamaki in biyo ta wajen unguwar ku ruwa ya tare ni haka ko ya sauko. Kin ga idan na san gidan zan iya shiga cikin gidan ku in fake.
Ayya, kaga gidanmu kuma ba inda ake fakewa. Kawo ku address ɗina ba zai maka amfani ba.
To shikenan. Amma dai zaki iya bani lambar ki ko? Kin ga wata rana idan ina so in ɗan yi tsokana ko in yi raha, kawai sai in danno miki kira.
Kai wallahi ka cika wayo, ba ni wayan kan sa maka namba ta.
Yawwa. Ko kefa har na ji ina son ki wallahi.
So kuma? Za ka ga Asma'u.
Godiya nake ma.
Alhaji, Imrana ba za su zo gidan nan ba.
Ai yadda ne zazzare ne na kuma shaida mishi in bai zo ba ya san zan iya sa da ƙarfin tsiya sai ya saki.
Kai dai da yake kawai ka sa magana kuɗi ciki. Da dai ba magana kuɗi ka sa ba, ba da tabbas in za a gar su nan gidan.
Ko miliyan nawa yake so ni ya faɗa zan bashi, burina ya saka min yata kawai.
Allah ya sa ya sike ta.
Wa alaikum.
Alaikum salam. An hala. Alhamdulillah. A'a, hoto nan da wannan kizan nan.
Lafiya.
Taso nan kizan nan.
Na kwana abu.
Lafiya.
Asma'u, na ɗauko ki na kawo ki gida har gaban iyayenki ne. Ba don komai ba, don kada su ci gaba da fushi da ke a dalilina. Ina so ki sani cewa tun daga lokacin da muka haɗu da ke har zuwa yau, har muka shaƙu, muka so juna, ba ki taɓa min laifi ba. Kin yi min halacci, Asma'u. Kin kula da ni. Kular da ban taɓa ganin mace mai kirki irin ki ba. Ba ni da wani buri a rayuwata illa ni da ke mu kasance tare har ƙarshen rayuwarmu. Saboda a wurina kin wuce mata kawai, kin zama wani ɓangare na jikina wanda idan babu ke ban san yadda rayuwata ta kasance ba.
Da mutuncinta. Babu wani tarin dukiya da ya isa ya saya.
Allah ya baka ido. Dwala in ka ji inda ake sa idon akuya kai mun magana, zan biya a sa maka.
Ke, ina zaki? Ke, ke! Wannan jibi wannan ta zama kariya. Ta yi sami jibi iyaye. Kariya ce wannan ne.
Imran. Haba Imran, bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka azabtar da ni ta wannan hanyar.
Ban aikata hakan dan azabtar da ke ba. Idan kuma kin kalle shi a matsayin azabtarwa, to kaina na azabtar. Saboda na fi ki jin raɗaɗin abin da ya faru yanzu ana.
Bai kamata ka aikata kuskure ta wajen magance wani kuskure ba. Idan su Abba sun yi kuskure, kai bai kamata ka yi wannan kuskuren ba.
Abin da na aikata ba kuskure ba ne. Mafita ce a gare mu gabaki ɗaya. Idan har ba mu yi musu biyayya a yanzu ba, to ina tabbatar miki da cewa hanyar da za su bullo mana da shi nan gaba, to ya fi wannan raɗaɗi.
Kalamanka sun kasa gamsar da ni komai. Ba zan taɓa yafe maka ba idan baka damun da matsayina da nake da shi a gunka a da ba.
Asma'u, abin da nake so da ke, ki taya ni da addu'a kawai akan rayuwar da zan riska a nan gaba. Amma ke kan kin san cewa ba ni da halin aikata abin da yake buƙata yanzu. Don haka na gode.
Imran.
Asama'u. Asama'u. Na ce ki da an baki da bai na tsine maki wallahi. Na ce ki wuce. Zan tsine maki. Kin riga kin zama kariya. Me amfanin ki? Kina biye da mutum bai damu da ke ba.
Bani da kowa, bani da komai, ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai.
Hello Ahmad. Kana ina? Ka zo ka ɗauke ni a ƙofar gidansa Asma'u. Eh, zan jira ka da Allah, kar ka daɗe. To sai ka zo.
Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ai dama abinda babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ƙarya yake baya gani shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sajida.
Na'am umma.
Lafiya zai darko?
Wala Usman ne ya zo ganin wani abokinsa ne dawo daga Amerika. Na ce bari in zo mu gaishe ku.
To in ji dai lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Hajiya, wai ya magana Asma'u ne?
Asma'u Allah ya taimake mu, ai wannan aure da ya mutu an huta.
Ya sake ta?
Ya sake ta.
Alhamdulillah. Don wallahi Hajiya, ko idan na gansu da wannan mutumin ko ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin zuciyata.
To ai dole makaho.
Yanzu yana Asma'u?
Tana nan cikin ɗaki, in ban da kuka ba abin da take, ba ta cin komai sai ɓannan rai. Kaɗai take yi.
Bacin rai kaɗai ta ɗora masa ce ta sai kuka.
Bari in je in same ta.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Asma'u, wallahi kin bani mamaki. Akan wannan makahon kika ɗora kanki damuwa irin wannan? Hajiya ne kawai za ta mutu. Ki shiga irin wannan damuwar, amma ba akan wannan makahon ba.
Haka za ki ce saboda baki san waye shi a rayuwata ba. Ke kike ganin sa a matsayin makaho, kaskantacce, ni kuma a gona ba haka yake ba.
Ai ko ma menene irin wannan matsayin da kika bashi a cikin zuciyarki, ya kamata ki sani yanzu matsayin ki fa ya wuce nasa. Lokacin da yake gani, me yasa ba a raba ku da shi ba? Amma yanzu ko an bakki da wannan mutumin, wahala za ki ringa shafa kina ɗawainiya da shi.
Idan mace ta yi ɗawainiya da mijinta laifi ne?
Ba laifi ba ne, amma idan abin yayi yawa, wani lokacin zai iya zama cutarwa.
Waɗannan maganganu sun kasa gamsar da ni in yadda abin da aka aikata ba laifi ba ne a gona.
Haka ne, idan ma laifi ne, an yi ne don a ƙwato miki ‘yancinki da kike so ki salwantar da shi saboda wannan makaho.
Anti Sajida, ina so ki min wani abu guda ɗaya.
Wace alfarma ce ki faɗa zan miki, ‘yar uwata?
Don Allah ki tashi ki fita ki bani guri, ba na son ganin ki a kusa da ni. Na tsane ki.
Kin tsare ni saboda na faɗa miki gaskiya ko? Ba laifinki ba ne. Banza wacce baki san ciwon kanki ba. Idan zaki abin da ya faru.
Ni da kowa, ba ni da komai. Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Ba ni da kowa, ba ni da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ba ni da kowa, ba ni da komai. Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Ba ni da kowa, ba ni da komai. Ƙaunar ka Imran.
Waye?
Ni ne Imran.
Asma'u, me ya kawo ki gidan nan?
Ruwa ake a waje shi ne shigo in baki.
Asma'u, ba na son wasa. Wannan ba zancen wasa ba ne. Ke kan kin sani idan mahaifinki ya samu labarin cewa kin shigo gidan nan, kin san abin da zai bi baya ko?
Bai kamata na ringa biyan maganar su Abba ba, Imran.
Asma'u, da Allah ba na son jayayya. Wannan abin da ya faru tsakanina da ke, Allah shi ya hukunta. Da haka ya fi kowa sanin dalilin da ya sa hakan ta kasance tsakanina da ke.
Haka ne.
Don haka idan wani abu kika zo ɗauka, ki shiga ki ɗauka, ki bar gidan nan, kada wani ya ganki.
Na zo ne in girka maka abin da za ka ci. Kawai in koma gida, amma idan zuwa na ɓata maka rai ka yi haƙuri.
Ba haka ba ne. Shikenan. Ki shiga ki girka da sauri. Amma ki sauri saboda kada wani ya zo ya ganki.
Asama'u! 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 Asama'u!
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya? Ya na ganki haka?
Alhaji, Asama'u ce, ban ganta ba.
Tana ina?
Ban sani ba.
Kwantar da hankalinki. Ni na san inda take. Ba ni minti 2.
To. Na shiga uku, an masa aure na.
Na gode sosai, Asma'u. Amma kin ɗauki dogon lokaci a gidan nan. Ya kamata a ce kin shirya kin tafi yanzu saboda kada su Umma su gano inda kike.
Kar ka damu Imran, babu wanda ya sani.
Waye?
Ubanka ne. Uban me kike a nan?
San da zuwa ba.
Kai kuma ka saurare ni. Na shirya maka sai na shirya.
Abba, dan Allah ka yi.
Za ka san da ni kake ja. Za ka san da ni kake ja. Ke kuma. Ga ta nan. A can gidan na samu ta. Sha sha sha.
Yanzu Asama'u, abun kunyar da kike neman ki jawo mu kenan cikin garin nan.
Hajiya, bara ki ji. Daga yau ko ƙofar ɗaki ban lamunce ta sake leƙuwa ba. Idan aka batta ta fice ta bar gida, duk abin da na miki ke kika ji.
Na ji labarin abin da ya faru tsakaninka kai da surkinka Alhaji Sunusi. Inda hali ka ƙyale masa yarsa mana, tunda na ga alamun so yake ga ya raba ku da ita.
Ai, ka misa zancen da nake maka yanzu, na rabu da yarsa. Tunda na lura cewa yana so ya amfani da wannan daman domin ya ci mu mutunci, kawai sai na sauke mata, yanzu haka tana gidansu.
Hakan da kai yayi daidai, domin wannan mutumin ba shi da kirki. Duk abin da kake buƙata a matsayinmu na makwabtanka za mu iya taimaka ma da addu'ar in Allah ya baka wata matar.
Na gode, Kamis.
Ai abin da kake so shi muke so.
Haka rayuwa ta. Amin wa alaikum salam.
Imran.
Wane?
Imran, Nasir ne.
Nasir wani Nasir?
Nasir Turaki.
Nasir Turaki. Nasir da na sani dai?
Nasir Turaki ko suna ɗinka?
Nasir!
Gana a nan, Imran.
Ikon Allah, Nasir.
Inna lillahi.
Yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
Allah sarki, an dawo lafiya.
Imran, yaushe ka zama haka?
Kar ka damu, Nasir. Wannan labari ne mai tsawo. Ka dawo lafiya dai?
Lafiya galau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu to labari ne, mu je gidanka mana, mu je in kai ka gida, ga mota nan, sai mu zauna mai magana ko?
A'a, ai a ƙofar gidan nawa nake, dan wannan lungun kawai shine gidan nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na yi matuƙar tausaya maka.
Don kuwa duk mutumin da aka ce yau gashi ya rasa wani ɓangare na jikinsa, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne, don shi kaɗai ya san abin da yake ji.
Wato Nasir, rasa idanuna ba su tayar min da hankali ba kamar rasa matata. Idan kana neman wani abu wanda ya fi komai muhimmanci a rayuwata da na rasa, to Asma'u ce.
Gaskiyar magana, iyayen Asma'u ba su kyauta ba. Ai ko ba su duba komai ba, ya kamata su ga halin da ka shiga. Amma Imran, ina ga ya kamata a sake duba wani asibitin. Idan kamar misali Turkey, inda a halin yanzu a can nake karo karatu, suna da manya-manyan asibitoci kuma suna da ƙwararrun likitoci wanda ƙwarewarsu ta fi namu na nan.
A halin da nake ciki yanzu, ba zan iya kai kaina kowace irin asibiti a cikin ƙasar nan ba, ballantana a ce ƙasar waje. Abin ya fi ƙarfina.
Imran, wannan ba damuwa ba ce. In har ka amince, ni zan ɗauki nauyin duk inda za a je. Ni dai buƙata ta a nan ka amince kuma idan ka dawo shine.
Bismillah, mu shiga ciki mana.
Ai ka san ba su mu shiga ciki, ai ka san me yake tafi da mu.
Na sani. Yawwa. To ai na ga maganar sirri ce, ba sai an yi ta a waje jama'a sun ji ba. Allah, mu shiga ciki.
Ina maganar sirri a nan? Kuɗi da yake kuɗi ne da banki, ka riga kuma ka san cewa kuɗin ne na hannunka. Saboda haka ka tattaro kuɗin su, duk abin da ka sani na banki ne ka tattaro ka dawo da banki kuɗin su ma.
Gaskiya ne. To manaja, don Allah don Annabi ina neman alfarma a taimaka mu a ƙara min lokaci, wallahi zan dawo da su.
Amma ina ganin sai mu tafi da shi yayi mana bayani a can ko?
Manaja, don Allah sa ba. Ba zan ki ce miki amin ba. Amma abin ne da kamar mu ya gurba da auren nesa. Idan na biya wannan bankin, to nan da kwana 3 ma akwai wasu ma da suke neman kuɗin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah shi ba mu mahita. Allah ka ba mu mahita.
Ka daidai da fita ba, wasu mutane suka zo neman ka da su baka sako.
Ba su faɗa maka daga inda suke ba?
A, ba su dai ce komai ba, sun dai bar saƙon da a baka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah kai ne abin godiya.
Ya aka yi ne Imran? Na ga fuskarka ta canja.
Kaga wani estate za a gina. Shine aka ɗauke ni a matsayin wanda zai zana wannan estate. Ban ga ta zama ba. Yanzu zan je in samu waɗanda suke da hakkin wannan. Ba zan zauna ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ba zan barka haka.
Kamar yadda ka gani a rubuce a appointment da muka aiko maka da shi, akwai kwangilar da muka samu ta gine-gine na estate ɗin da za a gina wa ma'aikata. Kai ne ka samu nasara daga cikin architectures ɗin da muka tantance, saboda ayyukanka da muka gani a baya sun ƙayatar da mu.
Allah bai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Alhaji, sai ka nuna masa da abubuwan suke ko domin ya ƙara fahimta yadda abubuwan suke.
Duba ka gani da kuɗin da adadin yawan aikin da za ka yi, idan ka amince gaban Allah ya kai mu sai a yi printing document ɗin a baka ka sa mana hannu.
Yallaɓai, miliyan 100?
Haka ne. Wannan shine kuɗin aikinka da za a biya. Idan ka shirya sai ka zo a yi boca ka fitar da kuɗinka domin ka fara aikinka.
Yallaɓai, na amince wallahi. Na amince, Allah ya saka.
Amin, amin.
Na gode sosai.
Imran, jajircewarka da kuma gaskiyanka da ka nuna kan wannan harka shine kai ka ga wannan nasara. Saboda haka ka ci gaba da riƙe aikinka da gaskiya da amana, sai ka samu ninkin ba ninki daga wannan ofis ɗin.
Na gode muku gaba ɗaya. Allah ya saka. Ba dan ku ba na tunanin zan iya samun wannan. Na gode.
Ka saka, ka saka, da ka ci kuɗin banki ka da ni ka ci, wallahi sai ka fita.
Kuma je don Allah, Kuma je
sai ka fita da su fita. Ko tsinke ba za ka fita da shi daga gidan nan ba.
Imrana, kai ne nake gani ko mafarki ne?
Ni ne Abba. Me yake faruwa ne da Allah?
Wasu kuɗaɗen banki na ci, na kasa biya, shine yanzu suka mana wulakanci suka kore mu. Ko tsinki ba mu ɗauka ba.
A kore ai ba wulakanci ya kai ma ba. Kuna ɓata mu lokaci. Mu ba ɓata lokaci muka zo yi gidan nan ba. Ku zo ku fita, in yaso in muka rufa gidan ku ƙarasa duk magana da za ku yi a waje.
A dakata da Allah, ku dan dakata. Nawa ne kuke bin su?
Kuɗin mu naira miliyan 70 ne muke bin sa.
To abin da za a yi yanzu, ku yi haƙuri ku ba su su koma cikin gidansu. Ni zan biya ku wannan kuɗin.
Za ka biya? Za ka biya?
Na gode. Allah saka ma da alheri.
Miliyan 70 aka ce fa. Ko dai baka ji da kyau ba ne malam?
Na ji da kunne na. Dan haka ku bani account number, zan tura muku ta internet banking, ba sai an sha wahala ba.
To, za mu jira ka. Ka gama abin da kake. Zo mu ci.
Imran, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ku jira na a waje, in na fito sai mu kammala.
Ashe kana gani?
Alhamdulillah Abba. Allah ya yi hukuncinsa. Dama shine mai saka cuta kuma shi ke ba da maganinta. Alhamdulillah, yanzu ina gani garau fiye da dama.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri ka yafe mana. Ban zalunce ka. Ba mu kyautata ba ba. Ba mu yarda da kaddara ba. Wannan yarinya ba ta da laifi. Dan Allah ka yi haƙuri ka mai da matarka.
Abin da na yi ba na yi shi ba ne don Asma'u ko kuma kai.
Allah saka da alheri.
Na yi shi ne kawai don Allah. Don ko da Asma'u ba ta gidana, still zan ci gaba da ɗaukan ku a matsayin iyayena.
Dan Allah, dan Annabi ka yafe mu. Ba laifinta ba ne, laifinmu ne. Dan Allah ka mai da matarka. Dama idda ta ma bai ƙare ba.
Imran, tun da nake so da kai shi ne, kai haƙuri ka mai da matarka. Tunda in ka kula su kansu iyayenta sun yi nadamar abin da ya faru.
Tashi Asma'u. Na mai da ke a matsayin matata.
Na ku.
Ba komai abba. Dama zuwa ne yanzu in sanar da ku cewa na samu lafiya. Sannan na samu aiki. Da akwai wani estate da gwamnatin tarayya take so ta gina su guda biyu a Abuja. So Allah da ikonsa ne suka zaɓa a matsayin wanda zai zana musu wannan wuri. Abin da na biya ma yanzu na maganin gidan nan, na tsakura ne daga cikin abin da suka biya ni. Na biya yanzu.
Alhamdulillah.
Naka babu damuwa. Ku koma ciki, za mu je mu gama da su.
Ki bi mijinki sau da ƙafa. Idan kika saba mishi Allah ya isa ban yafe miki ba.
Ba komai abba.
Na gode.
Ku koma ciki, bari mu gama da su za mu dawo.
Masha Allah. Allah ya saka da
Sai ki shirya kafin dawo.
Ka sa abu yana ɗaure min kai? Na me fa? Gwamnati kenan baki asara. Yanzu ka duba yadda aka kashe kuɗi aka yi wannan gadin din. Kuma wai yanzu a'a gadin din ba shi ba ne abin yi. Estate kuma ake so a gina wajen.
Ka san gadin din ya shigo cikin gari ne. To shi yasa ta ga abin da zai amfani mutane ya fi abin da mutane za su huta kawai.
Eh, haka ne. Eh, to haka ne.
Tunda gadin hutawa ake zuwa, amma idan aka yi estate din sama da mutum 1000 za su iya cin abinci.
Haba.
Hello? Ok, kuɗin sun shiga ko? To zan buƙaci takardun zuwa yau ko gobe. So na gode.
Harkoki sun buɗe mutumina. Wato, ka san abin da yake ɗaure min kai? Tun ranar da muka je gidan su Asma'u. Gaskiya kana da imani. Ba ƙaramin mai imani ba ne zai ɗau irin wannan manyan kuɗaɗe da ka biya wa ubanta, ka biya mar a matsayin wanda ya ci ma mutunci, wanda ya so ya tozarta ka a rayuwa.
To, kamar yadda na faɗa masa Nasir, na yi ba dan shi ba ne, na yi dan Allah ne kamar yadda ka ji na faɗa yanzu.
Imanin kenan ai.
Kuma ka san wato ko me na zama a rayuwa ba zan taɓa mantawa da Asma'u. Saboda tana ɗaya daga cikin mutanen da suke yi min addu'a a rayuwa in kawo wannan matsayin. Da haka ko na maida ta gidana ko ban maida ta ba, zan kyautata mata fiye da yadda kake tsammani.
Haka ne. Wato gaskiya abin da ka mata ya daidai. Kuma na tabbatar Asma'u za ta fi kowa jin daɗi.
Yanzu kai Nasir fa ina ga a nan za mu rabu da kai.
Ban gane a nan za mu rabu ba.
Ina da wurin zuwa ai.
Ina zaga?
Gidana mana.
Gida ku ai duk sauran kai dai ka bari dare na raka ka ko?
Haba, sai ka ce sabon ango? Haba, matata ce fa na dawo da ita.
To,
Ka je ka hau motar ka in hautawa kowa ya kama gabansa.
amma rakiya ai ba laifi ba ne.
A ban yarda da wannan rakiya. Asma'u, kin ga yadda Allah ya juya al'amarinsa ko? Dama an ce mahaƙurci mawadaci, komai tsanani kuma sauƙi na biye da shi.
Har yanzu ban gaskanta hakikanin abin da nake gani ba. Ji nake kamar mafarki nake yi.
To ki farka daga baccin da kike yi. Gaskiya ne abin da kike gani. Addu'ar da muka daɗe muna yi a rayuwarmu ita ce yau Allah ya fara tabbatar mana da ita.
Dama akwai wani albishir da nake so in maka.
Ta zo mu ji ta.
Wallahi kunyar ka nake ji.
Kunya ta kuma? To shikenan na juya, faɗa min ina sauraron ki.
Gani.
To ai ni yatsu guda uku na kin daga. Me hakan ke nufi?
Ina da juna biyu.
A zo mana. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka tabbatar min da abin da ka faɗa maka gaskiya.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Ke zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji, ko nai rawa na yi rangaji, ki kaddara a sauti na ji. Muryar ki ce ta fito ta yi gunji, ta harzuka ni kamar na budaji, to kin ji yadda ta yo da ni.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo,
Ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Zahiri alamun kakkar baki ba, lokacin bayanai yau zan tattaba, sai ka bani amsa ina kai gaba, ban ga maza a gaban ka ba, sai ka cire da kafar gaba, ke gwadi ne ba su san ka ba.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Duniya rawar 'yan mata na sani, idan ta so ta kan damƙa ma zamani, kuma kankani yakan hau kan babban gini. Gata a kaina na gani, ba sihiri ko magani, Rabbi ya yi mini lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Ban gina zo mu kusanta ba, domin kwana cire fargaba, ba zan kafe na ke bunka ba, fito na saka sahun gaba, na san ba za ka guje ni ba, iya tsawon duka zamani.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Gaskiya ki kai zancen ki da fa'ida, zan riƙe ƙwarai ba kauce ka'ida, zana kau da saurarar mai hasada, duk gaskiyar ki ki jaddada, ni ma da tawa da zan faɗa, da ke na so zan yi lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Allah ya tsine wa shugaban makarantar albarka. Ranar zilli wala zilli. Ranar da ba wanda ya isa ya zille wa Allah.
Yau la zulla illa zullahu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, ita kake so ka faɗa.
Dama kowa ya ce kaina da tsoka to ya taɓa nashi ya ji. Baya ga soyayya irin ta auratayya, shirin ya ƙunshi irin tasirin da kambun baka yake da shi a cikin al'umma.
Amaryar ranar Juma'a.
Angon ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Kana nufin wannan shine ƙarshen haduwarmu da kai?
An yi niyyar taimakawa matasa.
Wallahi tallahi shi yasa na sha wiwi.
Dan na ci mutuncin kasa.
Sulajar fa.
Ni ba ɗan garin nan ba ne, indijin ɗina na Dala ne.
Daga kamfanin da suka saba kawo muku daɗaɗɗen fina-finai.
Da ka ƙi da kaso, yarinyar nan sai ta tafi Malaysia karatu.
Allah dai ya kai mu juma'an nan.
SRK Movies.
And if you are coming to India, I will help you. Thank you very much for calling me here.
To wallahi sai na zazzagar da abin da yake bakina. Duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare.
Ranar Juma'a. Domin kuwa an ware 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora.
Ni ban lamunta ‘yata ta fita waje ta yi karatu ta lalace ba.
Ke ma dai kin san a gidan nan in dai fita waje ne daga Hajiya sai.
Ranar Juma'a.
Ni ake jira? Kowa ni yake jira? To a saurare ni, za a ji ni.
Shiryawa Mudan Kwastim, ɗaukar nauyi Malam Ibrahim Sharukan. Ranar Juma'a.
Faran Juma'a za ku yi tafiya ba, to mu muna masallaci ɗakin Allah, ku kuma kuna sama a tarwatsa, sai an yi tafiyar ɓacin rai. Tunda an shirya tafiyar munafurci sai 'ya'yan masu kuɗi. Kai maƙiyin Allah ne.
Ranar Juma'a.
Za ka gaya mana abin da ya faru a cikin jirgin nan ko ba za ka gaya mana ba?
Ba da umarni Muhammad Y.
Rayuwa ba farin ciki, inda har ke kina tare da ni.
Ban taɓa tsammanin zan samu rayuwata cikin jin daɗi da farin ciki irin haka ba.
Munafukar banza, munafukar wofi.
Ita ce kike ta da jijiyar wuyarki, kike bakin ciki da ita. To abin da duk za ta ci a cikin gidan nan nawa yake?
Ban taɓa sanin ba ku da hankali ba sai wannan karan.
Dama na gane nufinki. So kike ki ƙwace mun kwana na ko? Saboda na tafi anguwa. To Nafisa ba mutu a anguwa ba, na dawo gida.
Ai mai kaya shi ya san darajar kayansa, ko kuwa?
In dai in zubar da mutunci na ne, to ba zai yiwu ba. Ko me zai faru sai dai faru inda akan wannan ne.
Subhanallah. Confidence is knowing your value instead of expecting a man's love to provide you with the value. She was living happily with her husband, sadly struck by untimely death, which leads her life go astray. HNA Production bring forth a story of a desperate woman. Kairat, Kairat.
Kaji banza! Kada Allah dakata. Ana son munafurci.
Na gani na gani da idona, na furta kalaman ƙauna, na ce ke ce zaɓi na soyayya. Na sake cikin kalbina, kike mulkin ruhina, jini fata da kashina, kin yi kamu.
A bakina akwai zance mai daɗi.
Ke kin so na faɗa miki kalmar soyayya.
Na yabi dukkan kalaman baki da kamin suka sani.
Da maraicin da take ciki za ta ci koko da azabar.
Tarayya ta da kai babu abin da zai ja min iyaka bacin rai da matsala.
A'a, masoyi bai taɓa zama matsala ga masoyiyarsa ba.
Me isa biki kira na har gida kin ce na zo na ga kayan Ashir ba?
Ki wannan ai kayan ba wai na Ashir ba ne, kayan ƴaƴa ki ce aka kawo.
Kairat, Kairat, Kairat.
Alkhairi sai Allah. Wata maganar sai mai naira.
Babu wasu kwakwaran shaida da za su tabbatar ma da kotu cewa akwai wata dukiya da Nafisa ta barin mahaifinta.
Kairat. Produced by Nazir Dan Hajiya, co-produced by Musa A.A. Rashid, directed by Ali Gumzak. Kairat, Kairat.
Ko kuka cuce ni.
Kairat, Kairat, Kairat.
Ko yana so, ko baya so, dole ne ya samar miki matsuguni da gurbi a cikin zuciyarsa.
Akwai wanda ya isa kawai haka kawai zai ɗaura min aure ba tare da ina so ba.
Sai ni, wallahi sai ni na Hauwa.
Maraban masoyan juna shi da ita, sai kuma sauran linzamin riko ga sauran masoya.
Ya la ha ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wa wannan zaman sujada da kai na me? Zama kai kana gaya mata me ya faru jiya, me ya faru shekaran jiya? Inna da ai ban san haka ka lalace ba. Kanwa uwarka ce?
Kokarin da wannan sabon kamfani ya yi da himmar tsaro shiri sabo a domin bayan gani ashe da kamfanin da tafin san barka. Nina Productions, ku ji sunan sabon shirin nasu na Hauwa.
Wannan ga ni ga Dole.
Hauwa da Hauwa sun buga sun baka. Gaskiya ne, ga zara ga wata.
Ga zara ga wata ko ta bai sai dai an bola.
Allah ya
Ai ba dai mutum ba sai dai Allah.
Na Hauwa.
A dandali mun yi taro ina Hauwa uke taso. ‘Yan mata ku ba muke ɗan shantu ba za a rawa muka nisa.
A dandali mun yi taro ina Hauwa uke taso. ‘Yan mata ku ba muke ɗan shantu ba za a rawa suka nisa.
Na zaɓo wacce nake ƙauna mai kima ta ɗara kowa. Mai kyau na gani da sai idanu tana da kalar nuna. Gurin da kowa da ɗan ta tsaro don ba ta son hargowa. Halin ta kaɗai ya zamo zane ‘yan mata taimako nisa.
Na Hauwa.
Sai ni na Hauwa ba gaba da gaba ba Allah ko ta bai sai an shirya.
Ai duk wannan abin da kake bari in gaya maka ba shi zai fishe ka ba. Saboda me? Saboda ni yanzu na riga na zama mallakin ka. Babu yanda za ka yi koko kana so ka faɗa min baka bin umarnin iyayenka ne. Idan baka bin umarnin ta sai in je in gaya mata ta raba auren.
Ina za ka kake ne? Yanda kake san ɗa haka nake san ɗa.
Kamar ba a rufe ƙofar gidan nan.
Wallahi zan kwaɗa mamari.
Na Hauwa.
Da haƙoransa 30 kika zo kika saman min ɗa, amma kin daƙaiƙaye shi kin mai kinaya da kirsa.
Ka tashi ka fita min a ɗakina, ka tafi ɗakin sabuwar amaryanka wanda kake marhabin da zuwanta gidanka.
Tsarawa Abdullahi Amdaz, ɗaukar nauyin shirin Zaraddini Malami.
Wasu ta ango. Yana ai.
Labari shiryawar shirin Kabiru Ali. Umarnin shirin Aminu S. Bono.
Hawa! Waye biki wannan?
Na Hauwa.
Wannan kuma wace ce?
A'a. Mai da wukar malam. Wanda da kake gani kayana ne. Private ce ba commercial property ba. Kana buƙatar zuwa farauta. To za a je a nemo makamai da kannukan da za su raka ka farauta.
Kai ka jefa ni a cikin halin da nake ciki. To wallahi tallahi sai na je na nemi Jabir, ko da zai kasance shine abu na ƙarshe da zan yi in mutu.
Na lura cewa kin haukace. Abin da ba zai yi ba ne wannan, kin sani.
Na haukace Jabir, amma akan san ka ne.
Na san Jabir ba zai ci amana ta ba. Salma ba za ta ci amana ta ba.
Bokanya, wannan ƙawata ce ta
Ba sai kin yi magana ba.
Idanuwana ba su gaji da kallon ka ba, zuciyata ba za ta gaji da tunanin ka ba. Da a ce ban same ka ba da sai bakin ciki ya kashe.
Ina so ka tsare min kanka. Sannan kuma ina son duk halin da ka tsinci kanka a ciki ka dinga tawakkali ga Allah.
Sai ina so ki san cewa babu wata wacce ta isa ta ƙwace kambunki daga gare ni.
Mutumin banza, mutumin wofi. Ka ajiye wannan yarinya, ka duba ka ga halin da take ciki, amma ka tafi ka yi biris da ita. Ka zo nan ka zauna ka kafa daduro ko?
Umma.
Salma.
Umma.
Umma kuma?
Kin san ta ne?
Kundin ubanka. Salma ce fa.